Ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Menene a cikin wannan ledar? Tambaye ki nake na ce menene a cikin wannan ledar? Me kike a waje ke da wai?
Ƙawata ce Safina wadda muka makaranta tare da ita.
To tsayawa da kuka yi a waje kuke irin wannan maganar, ke kina ganin yin hakan tarbiyya ne?
Ka yi haƙuri mai gida, ni ma faɗin da nake mata kenan, nace me yasa ba su shigo cikin gida sun zauna ba.
To wallahi bari in gaya miki. Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina. Ba kuma na son ki yi amfani da ƙaunar da nake miki. Ki riƙa aikata min abin da za ki kai ni bango. Ina sane da duk wani ƙulle-ƙulle da kuke. Kuma ranar duk da ƙullun ku ya warware, za ku gane cewa shayi ruwa ne.
To kina gani ko duk kika ja wannan abin gashi nan.
Sofi, Sofi. Sofi, Sofi. Sofi babbar yarinya. Ya aka yi ban ɗan jama.
Lafiya lau.
Kin ce akwai wani magana da kike so ki gaya min, to ina sauraron ki.
Eh. Ka dai san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Eh haka ne, wannan nan ne. So wai tsaya bari in tambaye ki saboda Allah. Ke wace irin mace ce? Wani irin so kike wa Kamis ne saboda Allah da Annabi? Eh?
Ni dai ina wa Kamis so ne irin wanda uwa take wa ɗanta.
Kin san ba ƙaramin kuskure ba ne zuciya ta dinga son wanda baya son ta. Kin san da haka?
Na sani, domin ba ni da yanda na iya. Zuciyata tana muradin shi.
Wai me yasa zuciyarki take muradin sa?
Saboda shi mutumin kirki ne Najib.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke ba? Saboda ke mutuniyar banza ce.
Haka ne, amma ina so a matsayinka na abokin shi ka taimaka min ka shawo min kanshi da soyayya da nake so.
Zan jarraba zan gani ko Allah zai sa zan. Hello, Kamis ya, kana ina? Ka ƙaraso? Shigo mana, shigo falon ina ciki. Ka ga abin da yake haɗa ni da kai, ka shigo mana. Kin san me? Mutumin ne yake cewa zan raka shi wata anguwa, shi yasa ba zai samu shigowa.
Za ku iya tafiya da ni?
Ah, why not? Ni dai za ki je mu ba ruwan mu jera da mace a gurin ba wani abu ba ne. Eh?
Ina jin ki. Ki yi magana.
Ni ban ma san me zan ce ba.
Kuma kika ce kina son magana da ni?
Eh, na zo ne don in ganka.
To ai gani kin ganni ko? Kin ganni ko?
Awa. Kamis, Safna tana son ka. Tana son ka sosai. Ya kamata ka bata soyayya.
Ka fi kowa sanin cewa ba na soyayya. Karatu ne ka wani garin nan.
Karatu ba zai taɓa hana ka soyayya ba. Sai dai in kana da wani abu a cikin zuciyarka ko kuma idan kana da wani ra'ayi.
To kaga ban da ra'ayi kuma ban shirya ba. Ni kuma na faɗa miki gaskiya. Ba zan yarda da ke ba. Ba zan iya soyayya da ke ba.
Ita soyayya Ba a mata shirya yayin da take ƙoƙarin shiga zuciya. Soyayyarka ta shiga cikin zuciyata ba tare da na shirya ba, kuma ba zan iya haƙura da kai ba.
Shikenan. To, ina tare da ki 100%, ina tare da ki.
Ko?
Ai ba daga ƙafa, wallahi sai ka so ta.
Eh.
Eh.
Ka so zuwa.
Ah.
Ni kuma na yi alƙawari sai na sa zuciyarka ta so ni ta kowane hali.
100% ina tare da ki a nan.
Ko?
Ah.
Hello, rabin raina. Da fatan kana lafiya. Ya aiki? To masha Allah, haka ake so. Eh, soyayyarka tana nan tana ƙaruwa mana a zuciyata. Gaskiya ne. Ai ka san ina son wannan kalaman naka masu daɗi masu sanyaya zuciya. Shi yasa nake alfahari da kai.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Fita ki je ki nemo min yarinya.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ike.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya yi bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kai kan barawo a gida.
Matafiya ne.
Domin kallon.